Taken karatunmu na yau shine wani baiti ne da ake jinginawa zuwa ga al'imam Ali bin Abi Talib da yake cewa: Shay'ani law bakat ad-dima'u alaihima aynaya hatta ta'zana bi dhihabi lan tablugha al-mi'shara min haqqayhima faqdu ash-shababi wa furqatu al-ahbabi. Yake cewa abubuwa guda biyu da a ce idanuwa na su ta kwararren ya hawaye, su yi ta zubar da hawaye don saboda su har su kai gama dalilin kukan su yoye, ya ce to da wannan idanuwan nawa ba su biya haƙƙinsu ba. Ya ce abubuwa guda biyu, faqdu shababi wa furqatul ahbabi. Ya ce abu na farko shine tahiyar samartaka, ma'ana zakkuwar tsuha, rishin tahiyar samartaka, ƙarewar lokacin matasantaka, ya ce da kuma rabuwa da masoya. Abin da ya sa na kawo wannan baitin dan in nuna mana mahimmancin period ta jeunesse, mahimmancin lokacin da mutum yake sarmayi, mahimmancin lokacin da mutum yake a cikin samartaka, yake a cikin yarinta. Mahimmancin ta yasa Imam Ali yake cewa ko da a ce idanuwa na sun yi hawaye dan kukan wancan lokacin da ya wuce, ko da a ce sun yoye, da ba su biya haƙƙin shi ba dan saboda mahimmancin abin. Ma'ana wannan me yake nuna muna? Ashe lokacinmu na samartaka, lokacin da muke samari, lokaci ne mai mahimmanci a cikin lokutan rayuwarmu. Shine lokacin da Allah ya so fiye da sauran lokuta. Kamar yadda kaga gwamnati tana son mutum ne lokacin da yake da ƙarhi, da ƙarhin nasa ya zube ya tsoho, shikenan za a kore sa, zai je retret. Shi Laraba suke ce ma at-taqa'ud. To kamar haka ne Allah Maɗaukakin sarki yana son ka lokacin da kake a cikin ƙarhinka kabisa. Shi yasa za ku ga a hadisai da dama suna nuna mahimmancin samartaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa da yake cewa nau'in mutane guda bakwai Allah zai lulluɓe su a cikin inuwar al'arshin sa a ranar da babu wata inuwa in ba tasa ba, sai ce wa shabun nasha'a fi ta'atillah, da saurayi matashi wanda ya tashi a cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai nuna cewa ashe Allah yana son wannan lokacin, lokacin da kake matashi kai ƙoƙari ka bi Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suke cewa man nasiya Allah fi shababihi nasiyahu Allah fi shaykhukhatihi. Duk wanda ya manta Allah lokacin da yake saurayi, to shi kuma in ya tsufa Allah zai manta da shi. Duk wanda ya bi Allah yana matashi, wallahi in ya tsufa ba zai taba kaskanta ba, sai Allah ya kula da shi. Mafi yawancin tsohin da kake gani sun kaskanta, sun tsufa, amma ba su da komi, hankalinsu ya tahi, ko kuma ga suna a bazzare, bara ma suke kamin su samu su ci. Mafi yawancin su lokacin samartakar su su bi Allah ba, sai Allah ya manta da su lokacin da su kuma suka buƙace sa, lokacin da suka tsuha. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da wannan lokacin namu na samartaka, mu samari. Su kuma lattizawa Allah ya ba su ikon gyarawa, domin ƙofar tuba a buɗe take. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya muna mai kyau gaba ɗai. Muna fatan Allah ya datar da mu da husnul khatima, kyaukyawan ƙarshe.